Salamu alaikum abokina.
Wa alaikum salam.
Yaya sunan malamin?
Sunana Rufa'i B Ahmad.
Rufa'i B Ahmad, ban sani ba ko kana kallon fina-finan Hausa.
Ina kallon fina-finan Hausa sosai kuwa.
Akwai wani ƙasar gumin jarumi da yake fito a cikin fina-finan Hausa wanda ake kiransa Aminu Sharif mai lakani Momo. Ka san shi?
Na san shi.
Za ka iya gaya min wasu daga cikin fina-finan shi?
Eh, zan iya gama.
Kamar wanne?
Akwai wani fim da yayi wanda nake jiran shi ya fito a yanzu haka, Magajin Sarki.
To wanda kuma ya fito kuma ba?
Wanda ya fito, akwai wani fim wai shi mijin makauniya ne ko mijin wane ne.
To yana burge ka?
Kai, yana burge ni sosai saboda yana ƙoƙari yadda ya kamata.
Ban sani ba za ka iya kwatanta min yadda Aminu Sharif Momo yake yin acting?
Eh to, idan aka bashi a role kamar ya fito a ɗan daba haka, yana ƙoƙari haka. Idan ya fito a munafiki.
To ya yake yin magana irin ta dabancin?
Kawai idan yana magana ta dabanci za ga yana irin ciccije wannan, kai da ji kawai za ka ji abin kamar gaske.
Wai ka ɗan kwatanta min magana mu gani.
Ok, idan yana magana irin na dabanci, Za ka ji na cewa kawai kawai a kashe shi ko kuma a bar abin a hannuna, ni zan ɗauki mataki da kai idan ba za ku iya ba.
Za ka je na yaya? To idan aka ce ka bashi maki cikin kaso 100, kaso nawa za ka bashi?
Yake zan iya bashi kaso 70.
Kaso 70?
Eh.
Me ya cinye 30? Bai iya na 30 ba kenan.
Yana iya, kasan dai dan adam tare yake bai cika 10 ba.
Eh, amma 30 ai kaso 70 ga 30 a gefe, anya kuwa?
Eh to, idan na bashi 100n, kasan kila mutane su ce na so kai.
Bai taɓa yin wani acting a cikin fim da ya ɓata mara ba wanda kace gaskiya Momo ya ɗan sauka daga karakta?
Kai, bai taɓa ba gaskiya.
To madalla, na gode. Abokina, salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
A ban sani ba, gashi na same ka a bakin aiki, da Allah zan iya sanin sunanka?
Eh, suna na Gamban na Goma.
Gamban na Goma, ban sani ba ko kana kallon fina-finan Hausa?
A ina kallo sosai.
Akwai wani ƙasar gumin jarumi da ya daɗe a masana'antar shirin fina-finai ta Kannywood mai suna Aminu Sharif wanda ake mai lakani da suna Momo. Ko ka san shi?
A na san shi sosai, na san shi.
Yana burge ka?
Sosai.
Za ka iya gaya min sunan fim ɗinsa guda ɗaya?
Ai sama da ɗaya ma. Zan iya faɗi.
To, gaya mun.
Na farko dai idan na tuno da tsofaffin fina-finansa na baya, akwai irin su kamar Uquba. Ba'a da bayan haka akwai irin su wani fim da suka yi acting shi da Kumurci ko Gajala ake cewa.
Za ka iya kwatanta min yadda Aminu Sharif Momo yake yin acting ɗin shi?
A zan ɗan iya gwargwadon yadda na kalle shi na.
To bismillah mu ga.
A kai, haba hajiya, kawai ki bashi iya ne ba wa kai kuma kai ba a haka, haba da Allah, kai ka nutsu mana. Gwargwadon da yadda na ɗan fahimce shi.
Sai da aka ce ka bashi maki cikin kaso 100, kaso nawa za ka bashi?
A cikin 100 zan iya bashi 85 ni a ni.
To Gamban na Goma, na gode ko.
Madalla, na gode.
Assalamu alaikum abokina.
Aminu alaikum salam.
Barka da huta.
Yawa, ya gida?
Ban sani ba, na zo na same ka wurin da kake sai da abincinka a wannan wuri, ko ce kayan taɗe-taɗe da lashe-lashe. Ban sani ba ko kana kallon fina-finan Hausa?
A ina kallon fim ɗin Hausa sosai ma kuwa.
A cikin fina-finan Hausa akwai wani fitaccen jarumi da ya suna mai suna Aminu Sharif Momo. Ka san shi kuwa?
Na sani sosai ma kuwa.
Za ka iya gaya min ɗaya daga cikin fina-finan da ya taka rawa?
Zan iya faɗa ma sosai.
Za ka iya gaya min?
Akwai wani fim da ya burge ni sosai. Sunan fim ɗin Ta Faru Ta Ƙare.
Ta Faru Ta Ƙare. To yanzu Ta Faru Ta Ƙare, ina so ka gaya min cewar Aminu Sharif babu wani abu da ya taɓa yi a cikin fina-finai saɓanin yadda kake tunanin ƙwarewarsa ya nuna maka ashe bai ɗan iya wani abu ba.
To ai gaskiya yana ƙoƙari sosai, amma dai ka san shi ɗan adam ne, ko ba haka ba ne ba?
To idan an ce ka ba sa makin cikin kaso 100, kaso nawa za ka iya bashi?
Zan bai 70% a cikin 100%, zan bai 70%.
70%, kaga akwai ragowar kaso 30.
Akwai ragowar kaso 30.
To kaso 30 ɗin nan bai kasance wani nakasu ba ne a gare shi?
A ba na kaso ba ne ba, saboda ka san akwai mutum tare yake bai cika 10 ba, za ka iya bashi maki 100, 100 over 100, wasu su ga ai bai da a cika bashi ba, amma dai ya cancanta a bashi.
Yakan taka rawa kala-kala, yana fitowa a cikin fina-finai da salo iri-iri. Ban sani ba ko za ka iya gaya min irin salon da yake fitowa a cikin fina-finai?
Gaskiya zan iya baka ma.
Eh, kamar wani?
Kamar yanzu in ya tashi wani lokacin yana acting, za ga yana abu kamar zai kuka haka.
To kamar ya? Dan gwada mu gani.
Kamar kuka dai haka dai zai
Eh, ai baka dan gwada mu, gwada mu sosai.
Ai ka san sai dai yanayin structure din shi ne bai zama lallai ne dai, amma dai zan kwatanta dai, irin za ga haka kamar zai kuka dai haka, yana ɗan lumshe ido dai haka.
Kamar ya yake kace? To yanzu a ce kana zaune kawai sai Aminu Sharif Momo ya samu lambar waya ya kira ka, ya ce ina so a yau ina so za ka raka ni wurin wani biki mu je a matsayinka na abokina, ya za ka ji a rayuwarka?
Ai ban san irin farin cikin da zan bayyana ba, sai dai na ɗaga hannu na wa Allah godiya ai.
Yanzu idan na ce ka tafa wa Aminu Sharif Momo, wani irin tafi za ka masa?
Ai ban san iya tafin da zan yi ba, zan yi sa bila adadin.
Za ka iya kwatanta mana tafin bila adadin?
Zan iya kwatanta.
Madalla, na gode.
Malam, salamu alaikum.
Aminu alaikum.
Na gajiya. Ya aiki? Da Allah tambaya nake so zan maka.
Amma kafin nan, ko zan iya sanin sunan malamin?
Da farko dai suna na Jibril.
Ka san Haruna Talle Mai Fata?
Eh, ina ganin fina-finansa.
To a cikin fina-finan shi ko za ka iya faɗa min guda ɗaya wanda ka sani?
Akwai wani wanda ya burge ni, ana ce mai Imanin Mata.
Ok. Shin yana burge ka?
Ah, yana burge ni sosai.
Sai yanzu na ce ka bashi maki daga 1 zuwa 100, nawa kake gani ya cancanta da a bashi?
Ina ga zan iya bashi kamar 95.
95? To na gode, malam. Yawa. Malam, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barkanka dai.
Yawwa,
Talla tambaya nake so in maka.
Tambaya.
Amma kafin na maka tambaya, zan so in san sunan malamin.
Eh to, da farko dai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɗaya daga cikin masu shirya fina-finai ko masu marketing, Sani Haruna Arahushi.
Ok. To ka san Haruna Talle Mai Fata?
Eh, sosai.
Ko za ka faɗa min sana'arsa?
Ɗan fim ne kamar yadda nake ne.
To a cikin fina-finan shi ko akwai guda ɗaya wanda ka san da za ka iya gaya mun?
Eh, akwai. Akwai wani fim ɗinsa Tawakkaltu, ya yi kyau gaskiya yadda yake acting da kuma yadda ya burge 'yan kallo. Kusan komo a cikin masana'antar ma mun ji daɗin abin yadda ya kamata. Eh, ƙwarai da gaske.
To shin yana burge ka?
A sosai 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 sosai. Ɗan dogo.
To yanzu na ce ka bashi maki daga 1 zuwa 100, nawa kake gani ya cancanta a bashi?
Gaskiya zan bashi 100%.
100%?
Saboda yanayin yadda yake acting, yanayin yadda yake respecting ɗin iyayen gidansa, yanayin yadda yake mu'amalarsa da mutane. So kin ga dole a bashi 100%.
Yawa, to malam, na gode.
Na gode sosai.
Yawa. Malam, salamu alaikum. Barkanka dai. Barkanka da warhaka. Shin zan iya sanin sunan malamin?
Sunana Mustapha.
Ke ka san Haruna Talle Mai Fata?
Eh, na san shi.
To me sana'arsa?
Fim.
To ko a cikin fina-finan shi wanne ka sani?
Eh, akwai wani fim da ya yi, Ga Nan Dai.
Okay. To shin yana burge ka?
Yana burge ni sosai kuwa.
To ina ce ka bashi maki daga 1 zuwa 100, nawa kake gani ya cancanta a bashi?
Na ba shi 80.
80? To na gode.
Barka da aiki.
Barka da zuwa.
Ban sani ba ko za mu iya sanin sunanka.
Sunana Anas Ramadan.
Gashi na same ka a bakin aiki a cikin ofis. Ban sani ba kuma ko kai masoyin kallon fina-finan Hausa ne.
Ina kallon fina-finan Hausa.
Kamar akwai wani babban darakta da yake ba da umarni a cikin fina-finai mai suna Hassan Giggs. Ban sani ba ko ka san shi.
Na san shi.
Kamar da wani irin abubuwa yake burge ka?
Yana burge ni saboda idan har zan kalli fim ɗin sunansa ne aka rubuta darakta, to fim ɗin zaka gan shi kamar gaske.
Yanzu misali idan na ce ka kwatanta yadda Hassan Giggs yake daraktan, zaka iya kwatanta kuwa?
Da ke ban taɓa ganin shi lokacin da yake daraktan ba. Amma har in ina kallon fim ɗinsa, har ina shagala ma in zata kamar wani abu nake kalla wanda zahiri ya faru.
To za ka iya gaya min kaɗan daga cikin fina-finan da Hassan Giggs ya bada umarni a kansu?
Fina-finan da dan gani ɗan taso min da shi saboda bana iya
Eh, ina tambaye ka ne irin fina-finan da Hassan Giggs ya ba da umarni a kansu.
Ya ba da umarni, akwai wani fim da aka yi wanda yake nuni da kamar alamun irin abin daɗin nan sosai ko kuma abu na tsafi da shauransu. Na mance sunan shi, kaɗan tasar da ni.
Mujaddadi?
Kamar alhamdulillah, Mujaddadi. Wannan fim ɗin in ina kallon sa ina ganin shi kamar gaske.
To yanzu misali na ce ka bashi maki daga cikin kaso 100, kaso nawa za ka iya kwasa ka rage wanda za ka bashi?
Ai ya kwashe kasan da zan ba duk 100%, zan bashi kashi 100 saboda ni gaskiya shine darakta na.
Yanzu idan aka ce duniyar Kannywood ta kawo wani sabon mai ba da umarni da ya yi suna ya fice ya ɗara Hassan Giggs, za ka iya ajiye Hassan Giggs ka karɓi wancan?
Gaskiya abin da zan ce wannan daraktan shine ya zo ya ɗan kwashi ilimi daga gurin Hassan Giggs, sannan ya je ya ci gaba da gabatar da ayyukansa har in yana so ya samu supporting daga wajena.
Ban sani ba, a cikin fina-finan da Hassan Giggs yake ba da umarni akwai waɗanda ake yin waƙe-waƙe a ciki. Ban sani ba ko za ka iya mun wata waƙa a cikin wani fim da Hassan Giggs ya ba da umarni?
Ina jin daɗin waƙe-waƙensa, amma da ke gaskiya ba na iya riƙe waƙa.
To madalla, mun gode.
Insha Allah.
A Malam mai shayi, barka da rana.
Yawa, barka dai, muna lafiya.
Ban sani ba ko zan iya sanin sunanka.
Sunana Muhammad A. Suleiman.
Muhammad A. Suleiman, ko kana kallon fina-finan Hausa kuwa?
Eh, ina ɗan jarabawa wasu lokuta.
Akwai wani zakakurin mai bada umarni mai suna Hassan Giggs, ban sani ba ko ka san shi.
Na san Hassan Giggs.
To za ka iya gaya min irin fina-finan da ya yi?
Ya yi Hindu da kuma ka san abubuwan da yawa dai gaskiya na ɗan bambanta sunayen.
Eh, tabbas Hassan Giggs shine ya bada umarni a cikin fim ɗin Hindu. Fim ɗin shi Hindu me ya kunsa ne?
Gaskiya ne. Ya ƙunshi abubuwa da yawa kamar gargajiya haka da irin 'yan tsafe-tsafe haka a cikin fim ɗin sosai.
To yanzu misali idan na ce ka bawa Hassan Giggs maki cikin kaso 100, kaso nawa za ka iya bashi?
Zan ba shi 75 a cikin wannan fim.
Yanzu banda bada umarni, menene za ka iya cewa Hassan Giggs kuma yana burge ka da shi?
Eh, inda ya birge ni akwai wata 'yar fim da nake so a raina, aka ce min shi ne ya aure ta. To ni kuma na ji daɗin wannan abin da ya gaskiya magana.
Muhibbat Abdulsalam kenan.
Muhibbat Abdulsalam, domin kasa ne ma.
To idan aka ce yau gashi Hassan Giggs zai baka takardar gayyata ka zo ku yi ci abincin dare da kai da shi da matarsa Muhibbat Abdulsalam, ya zaka ji a rayuwarka?
Gaskiya zan nuna farin ciki sosai, har ma ban san iya yacce zan nuna shi wannan farin cikin a rayuwata. Domin mutumin da nake so, zan so a ce na kasance a tare da shi.
To idan yanzu aka ce ka bashi maki cikin kaso 100, ka ce kaso nawa zaka bashi?
75 zan bashi.
Kaso 75.
Gare mako.
To malam, mun gode.
Na gode ni ma, Allah saka.
A yalla bai, barka da kasuwa.
Barka ka dai.
Da Allah ban sani ba ko zan iya sanin sunanka.
A za ka iya sani, Muhammad Saleh.
Ko kana kallon fina-finan Hausa kuwa?
Eh, ina kallo ƙwarai da gaske.
Akwai wani zakakurin darakta mai bada umarni. Ban sani ba ko ka san shi, darakta Hassan Giggs.
Eh, ina da labarinsa.
Ka taɓa kallon fina-finan shi?
Na taɓa ganin fina-finansa.
Cikin fina-finan da Hassan Giggs ya bada umarni, wanne zaka iya gaya mana?
Zan iya gaya ma kamar irin su Mai Daraja, wanda a ciki ma suka waƙa Sararin Sararin Oyoyo da shawararrakinsu.
Ya ake yin waƙar da ake a fim ɗin?
Eh to, maza ne dai da mata a ciki.
Eh, ɗan rera mana waƙar mu ji.
Kaga a cikinta dai ana cewa oyoyo gazumar soyayya na jiyo daɗi da dai saurarrakinsu. To kuma akwai nan mata haka suna ɗan gefe, nan ma samari haka suna gefe dai ana dai yar waƙar. To duba dai da yanda mu nan ƙasa ne na musulunci, ba dai suna cuɗanya ba, amma dai alhamdulillah ya ba da kama.
To yanzu misali aka ce wannan mai bada umarnin an ce ka bashi maki cikin kaso 100, kaso nawa zaka iya bashi?
Zan iya bashi 90 domin me ya yunƙura sosai akan yanda suka taso da horarrakinsu, kuma Allah ɗaukaka lamarinsa. Ka san Allah ɗaukaka mutum sai ka barsa a matsayin yanda Allah ɗaukaka shi, domin ɗaukaka nufi ce ta Allah. Kuma zan iya bashi 90, 10 kenan na rage masa.
To ban sani ba a matsayinka na masoyin Hassan Giggs, ban sani ba ko kana da wani sako da kake so ka gaya wa shi Hassan Giggs.
Farko dai ina gaida shi da kuma shi da dukkanin wani masoyinsa, kamar yadda ni ma nake son sa, kaga addu'a ta nema ta shiga ciki. Allah saka mana da alkhairi, da kuma da kuka zo ku ji me mu karam kanmu muke faɗa a gefensa. A ga zahirin gaskiya ba ma faɗa wani abu na aibinsa domin ba mu sani ba, kuma iya bakin sani mun san iya kairinsa, shari kuma Allah ne yake sani amma ba mu sani ba.
To madalla, mun gode.
To Allah saka da alkhairi.
Masu kallon mu, fatan kuna biye da mu kuma kun ga yadda muka tattauna da mutane masoya masu kallon yin fina-finan Hausa, kuma kun ji kowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da ƙwarewar wannan babban mai bada umarni, wato Darakta Hassan Giggs, dangane da ƙwarewar shi ko kuma saɓanin hakan. Kuma kun ji yadda kowa bayyana irin soyayyarsa da wannan darakta. Sunana Tiwa Shaban daga shirin Gauraya.
To masu kallon mu, kun ji yadda muka tattauna akan kwarewar Haruna Tala Mai Fata, kuma kun ji yadda kowanne suka bayyana ra'ayinsu. Ni Zainab Shaibu Abdullahi daga shirin Gauraya.
Jama'a, ku biyo ni.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin kallon wannan bidiyon namu. Domin samun damar kallon sauran videos ɗinmu, danna subscribe.